من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم.
ومثل هذا من نمط الشفقة والمبرة قوله تعالى: فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Na'am, ina gurin yake?
مثل هذا. مثل هذا.
Sai ce wa misal hadha, to misalin abin da aka faɗa ɗin nan a baya
نعم.
na bayanin cewa Taha, Allah ya faɗi wannan magana ne don bayanin girmamawa da tausasa wa manzo Allah a wajen bayani. To irin wannan to shine faɗin Allah da ya ce fala allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadisi asafa. Banda annabi ba wanda Allah ya taba gaya wa haka. Lokacin da su Qurayshawa waɗanda ba su imani da Allah ba, Allah ya gaya wa manzo Allah ya ce a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minuna. Ko kai wa'azi ko baka yi wa'azi ba, ba su imani ba. Mun rubuta cewa 'yan wuta ne su gaba ɗaya. To a cikin wannan layin kuma sai Ubangiji, to manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shi kuma sai Allah yi shi mai jin kan talikai ne, mai tausasa musu ne, mai son su shiga hanyar tsira ne. To rashin imaninsu sai idame shi, baya jin daɗi saboda ba su bi Allah ba. Ubangiji ya ce me ma zafi?
الله.
Dan ba su imani ba ka dinga damuwa? Ba ruwanka ya Rasulallah, kakka damu. A ce ka ce za ka shiga cikin damuwar da ka je wani abin ya same ka, kar ka sa wannan abin a ranka, in ji Allah yake gaya masa. Ka je ka sa abin nan a ranka ya zo ina damunka dan ba su imani ba, ka ƙyale su. Allah yana tausasa masa.
أي قاتل نفسك لذلك غضبا أو غيظا أو جزعا.
Ai ka je ka sabauta kanka ya Rasulallah saboda wa'annan ba su imani ba, saboda kana damuwa su dai su imani don su tsira. Allah ya ce da manzo Allah in alayka illal balag, wallahi ban dora ma komai ba ya Rasulullahi, kai dai abin da nace ka isar din kawai ka isar. Sai wa alainal hisab, hisabi ko wannan yana kaina, ni zan hisabin su, amma abin da na gaya maka ka isar din ka isar ya Rasulallah. Kar ka damu dan wai ba su imani ba, kar ka damu, kar ka shiga cikin damuwa ka je abin har isame ka wani abin ya je. Kamar mu a Hausa ne fa ake haka, sai ka sa damuwa a ranka wani abin ya je ya faɗa maka. Ka san duk wanda ka ji ana gaya wannan tausa samar ake yi. To irin wannan usulubin Rabbul Izzati ya gaya wa annabi, ce ka je ka damu, ka je wani abin ya same ka ba gaira ba dalili, dan ba su yi imani ba. In ba su yi imanin ba dai a wuta zan saka su, amma kakka damu ya Rasulallah. Shi kuma Allah ya sanya shi mai tausayin halitta ne, mai jin kan halitta ne, sallallahu alaihi wasallam.
ومثله قوله تعالى أيضا.
Kuma misalin irin wannan faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki har ila yau.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Yanzu cewa kai ka hallakar da kanka ya Rasulallah, Allah ya kuno mumini ne dan ba su zama mumunai ba. Ai dan ba su zama mumunai ba kan wata damuwa ta same ka. Daga nan ne muka yanke hukunci ba za su yi imanin ba, in ji Allah. Ya ce ko kai ka ce su yi imani ko kakka ce su imani ba za su yi imanin ba. To ai da ba dan da a ce su waɗannan Ƙuraishawa tunda a gabansu ake saukar da maganan nan, kuma ana zuwa ana karanta ta, sai su ce dam su nuna cewa zancen nan ba na Allah ba ne, to duk a zo a imani gaba ɗaya.
Wallahi ba su isa ba, ba su isa ba. Haka za a yi ta bugawa da su, duk a kashe su kuma a banza a wofi, duk su zama lalatattu, su zama 'yan wuta. Ba su da iko tsallakawa. To mu je.
ثم قال تعالى.
Sannan sai Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce:
إن نشأ ننزل عليهم من السماء آية فظلت أعناقهم لها خاضعين.
Idan mun ga dama, ya Rasulallahi, za mu saukar da wata aya a gare su daga sama, sai ya zamanto duk sun rankwafa zuwa gare ta.
ومن هذا الباب قوله تعالى.
Yana daga wannan babi faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki:
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين.
Ya ce, ya Rasulallahi, ka isar da abin da aka umarce ka, wa arid anil mushrikina, kuma mushrikai ka kauce, ba ruwanka da su. Su mushrikan ma ba ruwanka da su. Kai dai duk abin da aka ce ka isar, ka bayyanar da shi, je ka yi wannan aiki, ya Rasulallah. To shi sa zaka ji Shehu radiyallahu anhu yana cewa shi shugaba innal hashimi dahara ma gaza. Shi ba yaki yake, bai yaki ba, bala sadda udwanan. Shi Allah ya ce ka isar da saƙona, abin da na ce da kai ka ainihin wato nashar addini, ka laƙana wa bayi, kowa i koma musulmi. To a hanyar wannan aikin kuma za ka gamu da turjiyar kafirai, to su ba ruwanka da su. Duk abin da suka yi, kai ka kauce musu, ba ruwanka da su. Saboda haka aikin da shugaba yi, aikin isar da saƙo ya yi, ba aikin kashe mutane ya yi ba. Ba aikin yaƙi da mulkin mallaka iya mutane ba, kamar yadda Turawa suka yi. Shi Allah cewa i ka isar da saƙona, kuma kai ne shugaban da'iratun nubuwa gaba ɗaya, da kai muka rufe ƙyauren annabta duka. Da aka faɗin aikenka tun daga bangon gabas na yamma da kuma bangon gabas na bango na yamma da na gabas, tun daga sammai har zuwa ƙasai, tun daga dama har zuwa hagu, duk kai annabin kowa da kowa ne. Da aka saƙon da na baka, kai za ka gaya musu. To a wajen isar da saƙon ne sai kafirai su ce wallahi ba zai yiwu ba, sai su taso za su yaƙe shi, sai kare wannan yaƙin. Shi sa aka ce wasu masana tarihi suka ce ko a yaƙi, yaƙunan da ya zara takobi ya shiga fagen fama, bai taɓa kai sara ba, sai dai a kawo sara ya kare shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda faɗin Allah wa arid anil mushriki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kawai ka isar da saƙo. To da ka duk yaƙe-yaƙen nan wajen guda 70 ɗin nan na kariya ne, ba na aje a faɗa wa mutane ba ne. Alayhi salatu wassalam. To yana zaune, me dalilin Uhudu? Ba ce suka yi kawai ga sunan sun taho, kaza an sun gamu da ita sun latse ta a hanya, to sai a zauna kuma aka ga dole a fito. To shine fa. Me dalilin Badar? Dalilin Badar, sun sa su sun yi ƙaura, sun fitar da su daga garinsu gaba ɗaya, kuma sai aka fara bin gidajensu da kantunansu, ana ɓare su, ana kwashe dukiyarsu. Su waɗannan sahabban Annabi da suka taho suka zo suka dawo Madina, babu ko ƙarfan fana a hannunsu, ba komai, ba ko sisin kwabo. Wani ba takalmi yake tahowa daga Maka zuwa Madina. To wannan dalili ya sa sai suka ɗebo kuɗin sahabban Annabi za su tafi kasuwanci. Idan da Allah ya ce fasda bima tu'mar, yanzu dole za a je a karɓi wannan kuɗi na wannan sahabbai na manzan Allah, a dawo musu da abinsu. To a garin wannan ne kuma abu ya rikida, Allah ya ce to da ni za a yi yaƙin ma gaba ɗaya. Duk yaƙe-yaƙen nan ka bi yadda shugaba aka yi haka ne. Yana zaune kurin sai a ce gashi can sun shirya fa kanka za su yo, sai a tashi. Wani lokacin da ya dawo kan ya zauna ya huta, sai a ce ga wasu can sun ɓallo maka kuma, sai a kuma tashi kuma a tafi.
Haka ne.
إلى قوله تعالى.
Har izuwa faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون.
Ya ce wallahi ya Rasulallahi, haƙiƙa na san abin da ake gaya maka baka jin daɗinsa. Ƙirjinka yana damuwa, zuciyarka tana shiga damuwa saboda abin da suke faɗa. Can sai kuma yake ce da shi wasu bir wa ma sabaruka illa billah. Kai haƙuri, ai in kai haƙurin dan ni kai haƙurin ya Rasulullah.
Allah.
Wala tahzan alaihim, kar kai bakin ciki, kar kai bakin ciki akan abin da suke yi. Wala taku fi dhiqin mimma yamkuru. In sun shirya ma makircin, kar ka damu, zan warware makircin da suka shirya maka. Jama'a, Allah ne fa yake gaya wa annabi haka. Shine abin da zaka dinga halarto da shi zuciyarka. Wani irin gata ne wannan? Kuma shi ya matsayinsa yake shugaban, wanda Allah ne yake faɗa mar haka, Yake gaya masa waɗannan zantuka. To kaga matsayinsa sai dai Allah.
إلى آخر السورة.
Har izuwa ƙarshen sura.
وقوله.
Da kuma faɗinsa da yake cewa
ولقد استهزئ برسل من قبلك الآية.
Haƙiƙa ya Rasulallahi, an yi izgili da waɗansu. Ai ba ya Rasulallahi, haka fa annabawan da suka zo gabaninka, haka aka dinga musu izgili, haka aka kaji shi labari yake bashi, amma saboda matsayinsa shi kuma cewa wa'ancan manzanni an musu izgili, Rasulullahi kar ka damu don ka ga wa'annan abubuwan da suke maka. Kaga da shi kenan an yi daidai da daidai. To shi yana da fifiko akan su annabawan wanda suka zo din, sai yake cewa inna kafaina kal mustahzi'ina, amma kai duk wanda ya ma izgili ba zan ƙyale shi ba.
La ilaha.
Wallahi sai na kashe shi. So mustahzi'una ai suna nan ko wajen su bakwai ne ko? Aka Allah a rana ɗaya Ubangiji ya kashe Walid ɗan Magira, ya kashe Asi ɗan Wa'ili, ya kashe Aswad ɗan Abdul Yagus, ya kashe Fukaihatu ɗan Amiru. Malam Fukaihatu ɗan Amiru shafe zatiyarsa aka yi, ba wai wani abu aka jefa ma ba, yana cikin waɗanda suke manzo Allah izgilin nan. Ya fito kurin yana tafiya sai aka ga an ɗauki an shafe shi, har yau ba a gan shi ba. Allahu akbar. Shugaba akwai ban tsoro malam. Sai aka neme shi aka rasa a gaban mutane. Allah ya yi deleting ɗinsa daga samuwa, duk inda za a duba ba za a gan shi ba, saboda ya yi yaƙi da shugaba. To duk wanda yake wa shugaba gaggawa, yake masa rashin ladabi, to abin da Allah zai masa kenan ƙwarai. Sai Ubangiji ya shafe shi, Ubangiji ya lalatar da lamarinsa, Ubangiji ya yanke bayansa, Ubangiji ya ɗebi albarka daga janibinsa. To.
قال مكي.
Mallam Makiyu ya ce,
سلاه تعالى بما ذكر.
Ubangiji ya haƙurƙurtar da manzan Allah, ya ba shi haƙuri bima zakara, da abin da ya ambata.
وهون عليه ما يلقاه من المشركين.
Sannan ya dinga sauƙaƙa masa abin da yake gamuwa da shi daga gun kafiran nan. Allah yana cewa wannan ba komai, kai haƙuri ya Rasulullahi. Haka fa mutanen, haka fa annabawan da na aiko gabaninka suka dinga fama da wannan tashin hankali, mabiyansu suka dinga musu kaza, suka dinga musu kaza. Ya Rasulullahi, ka yi haƙuri dan wannan abin da kake gamuwa da shi daga gurin wayannan mutane.
وأعلمه أن من تمادى على ذلك يهل به ما هل بمن قبله.
Ubangiji ya ce da manzan Allah kuma ya yi haƙuri, wanda duk ya zarce akan abin da yake yi irin wannan, Allah ya ce zai saukar da bala'i irin wanda ya saukar daga mutanen farko.
ومثل هذه التسلية قوله تعالى.
Yana daga misalin wannan haƙurƙurtar wannan faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
وإن يكذبوك فقد كذبت رسل من قبلك.
Idan sun ƙi yadda da magana ka, sun sarefantar da kai, ai ba kai ne farko ba ya Rasulallah. Eh, annabawan da suka zo gabanin kama haka aka dinga yi musu. In ka yi haƙuri.
ومن هذا قوله تعالى.
Yana daga wancanan ka faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Haka fa ya Rasulallahi, in ji Allah yake gaya wa shugaba, haka fa abin yake ya Rasulallahi. Ba yadda za a yi manzo izo wa mutanensa da gaskiya sai kaji suna cewa mai tsafi ne ko mahaukaci ne. To ka yi haƙuri ya Rasulallah, wannan al'adar su mutanen duniya ce hakan nan.
عزاه الله تعالى بما أخبر به عن الأمم السالفة.
Ubangiji maɗaukakin sarki ya haƙurƙurtar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga abin da yake bashi labari daga al'ummatin waɗanda suka gabata.
ومقالتها لأنبيائهم قبله.
Da abin da su suka dinga gaya wa annabawansu gabaninsa.
ومهنتهم بهم.
Da kuma irin jarrabawarsu da suka gamu da su da wa'annan mutanen nasu.
وصلاه بذلك عن مهنته بمثله من كفار مكة.
Ubangiji ya haƙurƙurtar da manzan Allah da wancananka ga wannan jarrabawa da yake gamuwa da ita ga kafiran Maka.
وأنه ليس أول من لقي ذلك.
Allah yake cewa ya Rasulullahi, wallahi ba kai ne farko ba, aka sauran annabawan ma aka tai musu.
ثم طيب نفسه.
Sannan sai Ubangiji ya dawo ina rarrashin zuciyar manzan Allah, yana daɗaɗa masa zuciyarsa.
وأبان أزره.
Yana bayyana uzurinsa kuma.
بقوله تعالى: فتول عنهم.
Ce fatawalla anhum wa ma anta bimalum. Ce ka rabu da su ya Rasulullahi, wallahi kai ba abin zargi ba ne, kai Muhammadu ne, kai abin yabo ne.
صلى الله عليه وسلم.
Kai abin yabo ne.
أي أعرض عنهم فما أنت بملوم.
Eh, ka kauce gabarinsu ya Rasulallahi, kai ba abin zargi ba ne.
أي في أداء ما بلغت.
A cikin ba da abin da ka isar, abin da na umarce ka ka isar ɗin, babu zargi ko ɗaya a kanka. To ya mutane za su yi kuma? Eh, to kaga yanzu sai ka shirya kenan idan masu cewa ai ga wasu surori can, ga wasu ayoyi can, su me suke nufi? Allah ya ce a cikin harkarka ta isar da saƙon nan, ma an tabi malo, babu zargi a kanka ko ƙwallo ɗaya. Duk abin da kake yi a cikin wannan isar da wannan saƙo, Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata, kai abin yabo ne, kai abin yabo ne a cikin isar da saƙon nan naka. Ma an tabi malo. To yanzu ya mutum zai in ya je na ɗauko su zantuka da suke a zahirin su ma da an kalle su suke dangana tawaya ga janibin manzon Allah. Ga mahaliccin kaunu ina cewa ka ba da karbu da su ya Rasulullahi. A cikin isar da saƙo da kake yi ba ka da zargi ko na gamin gafara. Babu. Kai duk abin da kai abin yabo ne. To an mutum ya je gaban Allah ya gaya masa in ya hango wani abin da ba yabon ba kuma.
وإبلاغ ما هملت.
Da kuma isar da abin da aka ɗora maka ya Rasulallahi.
ومثله قوله تعالى.
Misalin wannan faɗin Ubangiji maɗaukakin sarki.
واصبر لحكم ربك فإنك بأعيننا.
Ka yi haƙuri ya Rasulallah, duk abin da ka gaina faruwa hukunci na ne, amma a gaban idona ake ma komai. Ka yi haƙuri kawai, akwai abin da nake nufi. Duk abin da ake yi ma na sani, na san me yake faruwa. To yanzu Allah ne ke gaya mar haka. To don haka shugaba bai taɓa jin motsin abin da ake mabba, ya miƙa lamarinsa ne ga Allah duka. Ai na faɗi kwatancin irin haka, mashhadi ne mai ƙarfi. Na faɗa cewa wani dogari a gidan sarki ya gaya mun haka. Ce da safe malam ya ce ku taya ni munna. Da daddare ne muka je muka shiga gidan sarki, sai yake cewa ku taya ni munna. Muka ce yallaɓai, mai wace munna za a taya kai? Ce ɗazu da safe wasu suka zo suka dinga zagi na a gurin nan, suka dinga ci min mutunci, yan nan gidan ne.
Wannan abu ya dame ni. Yace kawai ina zaune nan wajen ƙarfe 10, ba sai na ga an buɗe ƙofar nan ta baya na, ƙofar nan aka buɗe ta, sai na ga sarki ya fito. Sarki ya zo da kwagiri a hannunsa, ya ce na ji duk abin da aka yi maka, ka yi haƙuri, ni na zaunar da kai a nan.
La ilaha illallah.
Ya ce tun da nake a duniya ban taɓa jin daɗi a duniya kamar haka ba. Ya ce ji nake ma da suka yi mun wannan mummunan abu, murna nake yi da abin da suka yi mun. Saboda sarkin ne da kansa ya ce duk abin da aka yi maka naji, kuma ba ruwanka da su, ni na zaunar da kai a bakin ƙofar nan. Ya ce abin da nake ji sai Allah ne kurin ya sani. Yake gaya mana fa. To yanzu wannan Rabbul Izzati wal Jalal ne yake gaya musu, yana cewa wasbir li hukmi rabbika fa innaka bi ayunina. Ina jin kan ina ganin ka ya Rasulullah, kai haƙuri, kai haƙuri. To ya kake jin wannan abun? Wallahi ba za ka gane ba. Duk wani bayani ba zai gamsar da bayanin da za a yi a nan ba, in dai bayani ne na baki, domin magana ce azaliya, abadiya, sarmadiya, rabbaniya, ake kwararo ta zuwa zatin annabi. Annabi sai haƙuri malam. Wasbir li hukumi rabbika fa innaka bi ayunina. A gabana ake duk abin da ke faruwa ya Rasulullah, kai a gaban zati na kake, kallon ka kurin nake yi, me ike zuwa, me ike dawowa. Kar ka ga wai amma wani abu ka ce ko ban kula ba ne aka yi ma wannan abu. Ina a gabana ake ma duk abin da zai faru, ina kallon ka, ina tare da kai ya Rasulallah. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Ina ba shi haƙuri. Mutane ba za a san shugaba ba, matsayinsa ba zai gano ba.
أي اصبر على أذاهم فإنك بحيث نراك ونحفظك.
Ka yi haƙuri kan cutar nan tasu, domin ya Rasulallah, a kana gabana, ni nake kula da kai, ni nake kiyaye ka.
سلاه الله تعالى بهذا في آي كثيرة من هذا المعنى.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya haƙurƙurtar da manzan Allah da wannan a cikin ayoyi da yawa a cikin irin wannan ma'ana. Da yawa suna na ƙur'ani. Alƙali ya ce na ɗan ɗebo waɗannan dai don misali ne kur.
الفصل السابع.
To ga fasali na bakwai.
فيما أخبر الله تعالى به في كتابه العزيز.
A cikin abin da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba da labari da shi a cikin littafinsa mabuwayi.
من عظيم قدره وشريف منزلته على الأنبياء.
Na daga maɗaukakiyar darajar manzan Allah da kuma fifitar matsayinsa akan annabawa. A auna misali, a sa sikeli, gashi ga annabawa 'yan uwansa, dukkaninsu masu girma ne. Wahum kulluhum gurrun saratun ajillatun, annabawan nan masu mukami ne, shugabanni ne, masu haske ne. Shi wace wa maka bin Abdullahi, amma ka ce dan Abdullahi to kai shiru da bakinka.
وهزوة رتبته عليهم.
Da kuma babban martaban nan tasa da a kan su annabawan.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce:
وإذا أخذ الله ميثاق النبيين لما آتيناكم من كتاب وحكمة.
Allahu akbar. To kaji wannan aya. Duk wanda yake sauraron zuwa guraren maulidi da muke, aya ma haddace wannan aya. Ai wannan aya ta haddatu. Wa iza khadha Allahu mithaqan nabiyina lama atainakum min kitabin wa hikmatin. Shi wannan ina dan adam ya san wani abu? Kawai ka tsaya dai a baka labari.
Na'am.
Kuma an baka labarin ka ce na yadda.
Na'am.
Kuma ka sallama.
Na'am.
To iyakarka kenan. Nan gurin Allah ya kai mutane wata irin ƙololuwa halara wanda billahi lazi duk mutumin da yi wasa sai Allah ya halakar da shi. Allah ya ce ka tuna ya Rasulallah, ka tuna abin. An ka ya ce wa iz, wai ma'ana ana so a kambama abin.
Na'am.
Kamar misali a ce an yi wani gagarumin aikin alheri.
Na'am.
Ko an yi gagarumar kyauta an ba wani, zai na ce ka tuna fa abin da wani ya bani ba, ka tuna fa irin abin da ya faru, aka yi kaza, aka yi kaza, ba a taba ganin kaza ba sai da kaza ya faru akan wani. To shine Allah yake gaya masa, yake nuna masa girman abun, yace ka tuna fa ya Rasulullahi, matsayinka a gurina sai da na riƙe na tara annabawan nan dukkaninsu. Wa idza khadha Allahu misaqan nabiyina, wai a ce ma misaqan rusuli ba za a faɗa ba.
Na'am.
Saboda dalili, ita kalmar rusulu ɗin da raɗin da sinun da lamun ɗin ba akan za a yi amfani da ita akan shugaba Muhammadu.
Na'am.
To don haka yanzu su waɗannan kar a zo a ce misaƙar rusuli lama atainakum min kitabin wa hikimatin summa ja'akum rasulun, ai abu ɗaya kenan. Allah ya ce a'a, ko da manzannin ne su, ko su annabi Musa su annabi Ibrahim suna ciki, suna cikin ulul azmi minar rusuli, kuma manzanni ne zan aike su gurin mutane, to ko da hakan ba zan ce rusuli ba.
Na'am.
Nabi'ina zan ce musu. Dalili mai yasa? Sai ce saboda ita risalar zan yi amfani da ita akan shugaban da'irar ne gaba ɗaya.
Salam.
Allah ce wa iz khadallahu, ka tuna yayin da Ubangiji ya riƙe misaƙan nabi'ina, alƙawarin annabawa, alƙawarin annabawa. A dan bashi gudan, a dan buɗa masa nan gurin halifa ne. Buɗa masa. Yawwa. Ubangiji maɗaukakin sarki yake faɗa, yake ka tuna lokacin da na riƙe alƙawarin an ida daga nan ya zauna.
Malam, shi faɗin nan mai albarka ce, kaji mai daraja ce, kamar taka ta. Inda haka nan take da baka tarar da ita a haka ba.
Ai haƙuri.
Ka tarar da mutane zaune kanta.
Ai haƙuri.
Inda a haka kawai
Ubangiji maɗaukakin sarki yake cewa wa iza khadha Allahu mithaqan nabiyina, ka tuna lokacin da na riƙe alƙawarin annabawa. Ma'ana Allah ya tara annabawa dukkaninsu. Yaushe aka yi haka? Ba wanda ya sani. Yaushe aka riƙe alƙawarin nasu? An kai ka wata halara da baka san me ake nufi ba. Wa iza khadha Allahu mithaqan nabiyina, sai ya ce lama, sai ya ce to ya alƙawarin da na riƙa? Sai lama atainakum min kitabin wa hikimatin. Kaga na ba ku littafi, na ba ku hikima. Yanzu da wannan abubuwan guda biyu duniya malam, in dai kaga an baka su to kana cikin sahun waɗanda ba za a kamo ka a gurin Allah ba. Baka littafi da hikima. Yake summa ja'akum rasulun. To ga littafi ga hikima, ba sai da'awa ba, sai kiran bayi zuwa ga Allah, sai shari'a, sai faɗar hukunce-hukuncen Allah. Allah ya ce to shikenan za ku fara wannan aiki, kuna cikin yi, kuna cikin yi, summa ja'akum rasulun. To sai kuma wani maɗaukakin annabi ya zo muku. Kurin sai gashi ya bayyana. Bayan fa ya san ba zai bayyana ba kuma. Shine kowa ya gane haka. Ya san cewa shine khatamun nabi'ina, shine cikamakin manzanni, shine wanda duk duniya babu kamarsa. To sai ya ce sai ya bayyana. To idan ya bayyana ɗin nan, la tu'minunna bihi, lallai dole, in ji Allah fa, ba wai shawara fa yake ba su ba, umarni ne, za ku yi imani da shi lallai, wala tansurunnahu, kuma za ku taimake shi. Yanzu ku ba annabawa ba ne, idan ya bayyana kawai abin da nake son gaya muku kenan. Kun yadda? Suka ce mun yadda ya Allah, mun yadda. Shine nan ya ce illa qaulihi mina shahidina, har Allah ya ce mina shahidina, yana gaya musu cewa shi shugaba irin falakin ma da suke tafiya a kai shi ba akan wannan falakin yake ba, nan layin yake ba. Dukkaninsu suna cikin tarago guda ɗaya, shi kuma taragon nasa daban yake, yadda da in ya bayyana duk wani mukami ya tsantsame gaba ɗaya. Shine za ka ji masu yabansa suna mai yabo da cewa yanzu da ranan nan daga kanka ka ga tauraro, ina taurari suke? Ai ba sa nan. To shafe su aka yi, sai an jima za a zo a ɗaɗɗauko su a jejjera sa inda suke. Ai suna nan, ba wai ba sa nan ba ne.
To amma za a gansu? Ba za a gansu ba. Me dalilin da yasa ba za a gansu ba? Saboda rana. To rana ce ta bayyana, sai aka daina ganin su. To abin ya tsakanin annabi da sauran annabawa abin ya fi haka ma. Ya fi haka. Su ai kaga taurari ai suna nan dai har yanzu, jira ake in an jima ta dan tafi shikenan sai kuma su dawo da hasken su. To Allah ya ce a'a, kai in ka bayyana duka maganar wani annabi ne bata taso ba. Yanzu kawai sahabi ne sunansa, da shi da su sayyidina Abubakar su sayyidina Umaru layinsu ɗaya. Jira za ku in zai aike ku yaƙi ma ku kama hanya ku tafi. Ina summa ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum. Shi ma din kuma ya yarda da duk abin da aka baku. La tu'minunna bihi wa la tansurunnahu. Kware. To.
Ila qawlihi min ash-shahidina.
Har zuwa faɗin Allah da ya ce minat shahidina.
Qala Abul Hasan al-Qabisi.
Abul Hasan al-Qabisi ya ce
اختص الله تعالى سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم بفضل لم يؤته غيره.
Ubangiji ya keɓanci manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da wata irin daraja wacce in dai wani ne ba a bashi wannan darajar ba sai annabi.
أبانه به.
Allah kuma ya bayyana shi da ita.
وهو ما ذكره في هذه الآية.
Shine abin da Allah ya faɗa a cikin wannan aya.
قال المفسرون.
Malaman tafsiri suka ce
أخذ الله الميثاق بالوحي.
Allah ya riƙe alkawari da ta hanyar wahayi.
فلن يبعث نبيا إلا ذكر له سيدنا محمدا ونعته.
Allah bai aiko wani annabi ba face sai da ya gaya masa shugaba Muhammadu. Ma'ana duk annabin da Allah ya aiko ya gaya masa aikin da shugaba zai zo iya duniya, ya gaya masa ainihin yadda da'ira take. Wannan kuma ko a aikin duniya ma ai haka ne ko? Yanzu yau ɗin nan in ka shiga jami'a sai ka ji an ce za a zo a yi muku orientation na halin yadda za a zauna a jami'a da yadda za a nunnuna muku duk yadda al'amura za su kasance, cewa ita kanta jami'an nan ya take, ya matsayinta yake, ya kuma mu'amala ka baro daga wato sakandare yanzu ka shigo nan, za a sanar da kai nan gurin ga alƙa'idojinsa, ga tsare-tsarensa, ga yadda ake zama, ga yadda ake yi, za a gaya maka. To da'iratun nubuwa ai da Allah ya musu haka. To bayanin sirrin da yake cikin da'iratun nubuwa hakikatan shine da Allah zai aiko annabi, to sai kuma ya gaya masa dokokin wannan da'irar. Babbar dokar da'irar shine kai wannan annabi ka mai da hankalinka da kyau akan kudubu da'iratun nubuwa gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi.
Shine shugaba Muhammadu. Ka mai da hankalinka a kansa, ka nutsu, ka dinga sauraron kana cikin isar da saƙon nan zai fa iya bayyana fa. An fa ya bayyana kai ba annabi ba ne, kai na yadda shikenan. Allahu akbar. Allah da iko yake malam.
Wa akhadha alayhi mithaqahu in adrakahu la yu'minanna bihi.
Sannan kuma wato ya riƙe alƙawari a gare shi cewa idan ya riski manzan Allah zai imani da shi.
Wakila.
Wasu malaman suka ce
an yubayyinahu liqaumihi.
A ce a'a, ai ba ma litu'minun bihi din, ya tafi da kalmar shahadan nan, kalmar la ilaha illallah. To kuma yan ya laƙana musu, ya gaya musu cewa dole ne ku mutane na ku yi imani da shugaba Annabi Muhammadu, amma shi lokacin zuwansa bai zo ba tukunna. In ya zo to shine annabin, ni share hanya nake yi.
Allahu akbar.
To.
Wa ya'khudha mithaqahum an yubayyinuhu liman ba'dahum.
Kuma su riƙi alkawarinsu su bayyana shi ga wanda suke gaba bayansu, liman ba'dahum kenan, su gaya musu cewa wane fa zai zo, shugaba zai zo, shugaba zai zo. Za a yi ta bayani. Sai Allah ya ɗauko misali na ƙarshe, annabin ƙarshen, Annabi Isa. Ce to kun irin yadda Annabi Isa nan ya faɗa, wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura, sai ce wa mubashiran bi rasulin Ya ati min ba'di ismuhu Ahmadu. To billahi lazi ba Annabi Isa ne kadai ya faɗa haka ba, duk wani annabi sai da ya faɗa haka, sannan ya zauna lafiya malam. Sannan aiki ya tabbata. Wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmadu. Allahu akbar. Allah ƙara masa tsira da aminci. Allah ba mu albarka annabi.
وقوله ثم جاءكم.
Da kuma faɗinsa da ya ce sun maja'akum.
الخطاب لأهل الكتاب المعاصرين لسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Ana magana ne da ahalil kitabu waɗanda suke zamani da shugaba sallallahu alaihi wasallama.
قال علي بن أبي طالب رضي الله عنه.
Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce:
لم يبعث الله نبيا من آدم فمن بعده إلا أخذ عليه العهد في سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
In ji Sayyidina Ali. Allah ya ce, Sayyidina Ali ya ce tun daga kan Annabi Adamu, in dai wannan sunansa annabi, bayan Annabi Adamu ya taho, ya taho, ya taho, Sayyidina Ali ya ce na rantse da Allah sai da Ubangiji ya yi masa wa'azi akan Annabi Muhammadu. Ƙwarai.
لئن بئس وهو حي ليؤمنن به ولينصرنه.
Idan aka aiko manzan Allah, shi wannan annabin yana raye, wajibi ya zo ya imani da annabi. Kuma in yi imanin da shi, abu biyu ne fa, wala yansurannahu, ba kuma cewa to da ka gani annabi ne kuma na yi iya aikin da na yi, kuma yanzu gashi ka bayyana, na yi imani da kai ya Rasulallah, amma zan koma can gida kuma in je in zauna saboda na yi aiki. Allah ya ce wallahi kai haka sai na ƙona ka.
لا إله.
Zama za ka yi kuma a girka yaƙi da kai, duk abin da ya sa ka kuma shi za ka yi. Tansurun nan.
ويأخذن العهد بذلك على قومه.
Sannan kuma ya gaya wa mutanensa idan har shugaban bai bayyana ba a zamaninsa, to fa idin nanata wa mutanensa irin yadda ka ji Annabi Isan nan ya faɗa. To shine haka duk kowanne yake faɗa. Wa mubashiran bi rasulin ya ati min ba'di ismuhu Ahmadu. Sunansa Ahmadu. Sunan shugaba kenan. Ahmadu. Dama sunayen guda biyu ne, Ahmadu wa Muhammadu. To wayannan sunayen guda biyu da su ne ya fifita akan talikai gaba ɗaya. Ce ana Muhammadu wa ana Ahmadu. Kaji biyun nan? To su sun fi ƙarfin duniya da gaba ɗaya. Wayannan sunayen guda biyu da shi ne Allah ya kafa tutarsa ta Muhammadiyya. Ana Muhammadun wa ana Ahmadu. Sai ce wa ana almahi, wa ana almahi, ni ne almahi. Menene almahi? Ya ce allazi yamhullahu biyal kufra. Duk kafircin duniya sai da ni kadai Allah yake goge shi, da ni ake goge kafircin duniya. Allazi yamhullahu biyal kufra. Duk nau'i nau'i na bokanci, na tsafi, na kafirci, na bautawa gunki, na zalunci, na komai ma, manzo Allah ya ce ni ne wanda sai da ni za a goge wannan abu. Cewa anal hashiru, kuma ni ne hashiru. Me hashiru? Allazi yuhsharu nasu ala qadami. Bayan duk an gama wannan aiki na musuluntar da duniya da ni, da shafa kafirci da ni, to in an koma kiyama kuma duk taron da za a yi ni ne shugaban taro. Ni ne shugaban taro, ni ne hashiru. Wannan taro in an zauna shi to ni ne shugaban taro. Mai magana sai ya na yi izini zai magana. Kowa shiru zai yi. Ya ce wa ana khadibuhum iza ublisu. Sanda aka hana kowa magana shiru, la yatakallamuna illa man azina lahu rahmanu. Manzo Allah ya ce to a ran nan ni kadai nake da ikon da zan wa kowa bayani. Kowa kuma jira yake in yi bayani a ji menene abin da za a yi. Shine hashiru malam. To yanzu a iya wannan sunan ya kake gani hashiru da mahi, ya matsayinsa yake a wayannan sunayen guda biyu? To da Muhammadu da Ahmadu sun ninka wayannan sunan ya fi sau miliyan kuma.
Abin da yake cikin Muhammadu, abin da yake cikin Ahmadu, sai sallamawa. Allah ba mu albarka annabi.
آمين.
To mu je.
ونحوه عن السدي وقتادة.
Misalin irin wannan zance daga Malam Siddi da Qatadatu suma haka aka ruwaito daga gare su.
في آي تضمنت فضله من غير وجه واحد.
A cikin ayoyi da yawa waɗanda suka tattare darajar manzo Allah ba ta fuska ɗaya ba.
قال الله تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح.
Ka tuna ya Rasulallahi lokacin da na riƙe alƙawarin annabawa, na riƙe alƙawari daga annabawa, na riƙe alƙawarinsu, sai ce wa minka, wa minka, ka ne na farko. Ka tuna ya Rasulallahi lokacin da na riƙe alƙawarin annabawa, sai ce wa minka, kuma na karɓi alƙawari daga gare ka ya Rasulallahi. Wa min Nuhin, da kuma annabi Nuhu.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
وقال تعالى.
Kuma Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce,
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح.
Mun yi wahayi zuwa gare ka ya Rasulallahi kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu.
إلى قوله شهيدا.
Haƙa zuwa faɗin Allah da yake cewa shahida.
روي عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه.
An rawaito daga Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara yadda gare shi.
أنه قال في كلام بكى به النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa Sayyidina Umar ya faɗa a cikin wani zance da idan gayi yana kuka akan sha'anin shugaba sallallahu alaihi wasallama.
فقال: بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
Sayyidina Umar yake cewa da uwata da ubana fansa ne a gare ka ya Rasulullahi.
لقد بلغ من فضيلتك عند الله أن بعثك آخر الأنبياء وذكرك في أولهم.
Kai ne fa ka kai mukamin da a matsayinka a gurin Allah ya kai cewa Allah ya aiko ka a ƙarshe, amma da ita shi zai lissafa sai ya faɗe ka a farko.
فقال: وإذا أخذنا من النبيين ميثاقهم ومنك ومن نوح.
Sai ya ce, Ka tuna kuma ya Rasulallahi yayin da muka riƙe alƙawari daga annabawa, muka riƙe alƙawarinsu, muka riƙa daga gare ka, muka riƙa daga annabi Nuhu, sai ya fara faɗan manzan Allah kuma.
الآية.
Karanci aya har ƙarshen ta.
بأبي أنت وأمي يا رسول الله.
Da uwata da ubana fansa ne ga suna ba da su fansa a gare ka ya Rasulallahi.
لقد بلغ من فضيلتك عنده أن أهل النار يودون أن يكونوا أداؤك وهم بين أطباقها يعذبون.
Sai na Umar ya ce kai ne fa matsayinka ya kai lokacin fa duk da yake faɗa wannan da aka ce da shi shugaba ya yi wa fati ne. To ya dinga wannan zantuka, ya dinga wannan zantuka a cikin hali matsananci. To shine a ciki yake cewa yanzu a ce da ni ka bar duniya, a ce da ni ka yi wa fati, kai ne fa wanda mukaminka ya kai ‘yan wuta ma suna cikin wutar ana kwarara musu azaba, amma cewa suke ya laitana a da'anar laha wa da'anar rasula, ina ma mun bi ka ya annabi Muhammadu, ina ma mun bi ka ya shugaba. Idan an zo za a zuba su a wutan ma sai ka ji mala'iku suna cewa ku yanzu wace irin taɓewa ce ta same ku? Alam ya tukum nazir, wai shugaba bai zo ba ne? Wai manzan Allah Muhammadu bai zo muku ba? Haka suke faɗa. Ƙalubala ja'ana nazir. Ƙwarai ƙwarai.
يقولون يا ليتنا أدعنا الله وأدعنا الرسول.
Su dinga cewa ina ma mun bi Allah kuma mun bi shugaba annabi Muhammadu sallallahu.
قال قتادة:
A Qatadatu ya ce,
إن النبي صلى الله عليه وسلم قال:
hakika shugaba sallallahu alaihi wasallama ya ce,
كنت أول الأنبياء في الخلق وآخرهم في البعث.
Ni ne farkon annabawa a halitta kuma ni ne ƙarshen su a wajen aiki. In an tashi ni ne farko. Shi ya ce a ya awwala lil awwali na Muhammadu. Ya na farko.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ƙara masa tsira da aminci.
فلذلك وقع ذكره مقدما هنا قبل نوح وغيره.
Dan haka ne ambatansa ya zo abin gabatarwa a nan gabanin Annabi Nuhu
وغيره.
Da waninsa.
قال السمرقندي.
A Samar Kandiyu ya faɗa.
في هذا تفضيل نبينا صلى الله عليه وسلم.
A cikin nan gurin akwai fifita shugaban sallallahu alaihi wasallama.
لتخصيصه بالذكر قبلهم.
Saboda Allah ya keɓanci ambatan annabi gabanin annabawa.
وهو آخرهم بعثا.
Shine ko na ƙarshen su a wajen aiki.
المعنى.
Ai na ƙarshen ai don cikan mukamin ne ai. Shine na ƙarshen su. Amma a wajen aiki shine ya zo ƙarshe. To zuwansa na ƙarshen ma nan ne mun ta mukamin ma. Ƙwarai. Nan mun ta mukami take. Da an rufe wafil khatami man ulil ziyarati fi dirs. Ƙwarai kuwa. Duk takardar da kaga an buga stamp, wannan ma an buga mata, wannan an buga mata. To in aka zo ta ƙarshe aka buga, to shikenan an yi hatama kuma. Ba wanda za a kuma bugawa kuma. To manzo Allah shine na ƙarshe, na ƙarshen annabawa sallallahu alaihi wasallam.
المعنى أخذ الله تعالى عليهم الميثاق.
Ma'ana dai a nan Ubangiji ya riƙe alƙawari ga su annabawa.
إذ أخرجهم من ظهر آدم كالذر.
Yayin da ya fitar da su daga bayan Annabi Adamu suna kamar ƙwayar zarra.
وقال تعالى.
Allah maɗaukakin sarki ya ce,
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض.
Wannan jama'a ta annabawa, Allah ya ce ba fa kai ɗaya suke ba, na fifita shashinsu a kan shashi, wani ya fi wani, wani ya fi wani. Allah baya halitta abu kai ɗaya iri ɗaya, a'a, sai a wannan alfuruqul fardiyya da ake faɗa akwai su, ba wai a iyaka kurin masana ilimin halayya ɗan adam ba ne, ko waliyai ne, ko kudubai ne, ko sahabbai ne, ko suwaye, wani gaba yake da wani, wani gaba yake da wani. Wane ya fi wane, wane ya fi wane, wane ya fi wane. To idan aka zo kan shugaba Muhammadu, to ba za ka kuma cewa wane ne a gabansa ba. Haka ne.
الله أكبر. نعم. قال أهل التفسير.
Mabota tafsiri suka ce,
أراد بقوله ورفع بعضهم درجات سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم.
Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Wannan jama'a ta annabawa na fifita shashi akan shashi. Wani annabin bai kai wani annabin ba, wani manzan bai kai wani ba. Sai Allah ya ce minhum man kallama Allah.
Na'am.
A ciki ba akwai wanda izance da Allah ba? Ai Annabi Musa kenan.
Na'am.
To sai kuma ice warafa ba'dahum, a cikin su kuma sai ya ɗauki wani daga cikin su sai ya daga shi. Aka ce to shi kuma wannan nabiyin da ka faɗa da kashe ka ɗaga shi, me ka ba shi? Sai ya ce a shi ai ba iyaka, sai dai a ce darajatin, darajoji ne ga sunan ba iyaka, kurun sun tafi, sun tafi. Na ba shi su ne a zancen a ce a lissafa masa da daraja kaza da shi dai Annabi Musa an faɗi sili guda ɗaya ko? Sauran annabawa ma an faɗa wa zukur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'di wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbih mardiya. To sai a tsaya ungo wannan shine certificate ɗinka, je ka.
Allahu akbar.
Wannan lambar ka kenan. Wa zukur fil kitabi Idris, Idris ma kai ma zo, innahu kana siddiqan nabiyya wa rafa'nahu makanan aliyya. Ungo takarda ka kai ma je ka. Shi ko shugaba fa, Allahu akbar. Allah ce wa rafa'a ba'dahum darajatin. Wasu ko daga ciki shugaba Muhammadu kenan. Allah ya ce da na dinga daga shi, maganar a ce a lissafa maka babu, babu. Kowa a lissafa mar. Annabi Musa kallama Allah Musa takalima, wattakhadha Allah Ibrahim khalila, inna Allah astafa Adama. Kowanne manzilarsa ga ta nan da ita zai ta jalala a duniya malam. Amma shugaba fa malam, Shehu ya ce habaka ilahi ma ya futu maƙala. Eh, Allah ya baka abin da shi ma kansa bai ce ga iya abin da ya baka. Kwarai. Warafa ba'dahum darajat. To ba'dahum ɗin nan shugaba Muhammadu ne sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya cika. Muna godiyar Allah. Allah ƙara wa manzo Allah wasila da farila. Allah ƙara mana son shugaba. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, to azumi ya matso sosai. Bisa al'adar karatun nan sai a yi tashe, sai a yi ɓari. Ba za a dawo ba sai ran 1 ga watan Ramadana kuma. Sai an zo ranar 1 ga watan Ramadan da daddare kuma za a koma. Don shi ne ainihin a tarihin karatun da daddare aka soma shi ran 1 ga watan Ramadan na shekara ta 2003. To shi ne yanzu gashi an Allah ya kawo mu kusa da watan Ramadana. Allah ka kai mu watan Ramadana, Allah ka isar da mu watan Ramadana. Muna roƙon Ubangiji Allah ka taimaka mana. To rana ita yau za a yi hutu kuma, ba za a yi ranar Juma'a ba, saboda ranar Juma'a za mu je wani gari maulidi. To saboda haka ranar Alhamis idan mun yi karatu to za a yi addu'a kuma, ba za mu dawo nan ba sai ran 1 ga wata kuma. Allah ya taimaka mana, Allah ya mana jan gora, ƙara mana san Annabi Muhammad, ƙara mana imani da shi. Allah ya gyara zukatanmu, Allah ya gyara halayenmu. Maulan mu Shehu Ali Harazimi, Allah saka masa da alheri, Allah saka masa da alkhairi. Halifa Allah ƙara masa lafiya, Allah ƙara masa lafiya. Allah mu ma ka ba mu lafiya, ka ba mu luɗufi, ka taimaka mana. Wayanda suke taimaka mana cikin lamarin karatun nan, Allah ya saka musu da alkhairi. Sannan ƴan uwanmu waɗanda suke ƴan wannan makaranta amma ba na fili ba, na cikin yanar gizo-gizo, su ma mune musu addu'a, Allah ya ƙara musu albarka. Da yawa daga cikinsu wasu ko wajen aiki sai an gama karatun nan tukunna za su kama hanya su tafi, wasu kuma a guraren ayyukan nasu, wasu dai da'iman yadda kowa zai zo nan ya zauna a yi karatun nan, haka su ma da ana da za su buɗe dama su ajiye shi kenan. Sai da wani zamani ne Allah ya kawo mu. Allah ne ya kawo mu wannan lokaci. Yanzu suna nan a Ingila suna kallo, wasu suna nan a China. Jiya 'yan makarantar China masu aiko sun ce a gaida 'yan uwansu na nan 'yan wannan makaranta. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara albarka, Allah ya ƙara mana soyayyen manzo Allah. Karanta akwai kuma rashi da muka yi satin da ya wuce, mun yi addu'a ga Sharifa, wata wannan makociya ta mu kuma 'yar uwanmu, matan Mustapha na nan gidan Mai Rariya. Mata addu'a, to kuma Allah ya karɓe ta, Allah ya karɓe ta, Allah ya gafarta mata. Muna so a yi mata addu'a in an zo, a yi mata addu'a, Allah ya gafarta mata, Allah ya gafarta mata. Da yan uwa da yawa da suke aikowa a yi musu addu'a ba su da lafiya, to Allah ka ba su lafiya. Da yawa kuma da yan uwa suna aikowa a yi musu addu'a kan harkokin kasuwancinsu da harkokin rayuwarsu, wasu harkokin aure, wasu harkokin ma abubuwa duk sun cakuɗe musu gaba ɗaya. To a yi musu tawassuli da manzo Allah kan Ubangiji Allah ya biya bukatunmu baki ɗaya. Mu karanta Fatiha hadiya ga shugaba.